Wato 'yan baiwa, kuna matuƙar bani mamaki. Da a ce kana mining ɗin Telegram gaba ɗaya amma baka mining ɗin Pi, gara a ce kana mining ɗin Pi amma baka mining ɗin Telegram gaba ɗaya. Wato dukkan wanda yake da Pi guda ɗaya amma bai zama mai kuɗi a nan gaba ba, to ni ina ganin kawai cewa ba lallai yana da rabo da yin arziki ta hanyar Pi ba. Shine kawai. Amma maganar da ake yi, coin ɗin da yake da tabbaci, kuɗin da suke da tabbaci cikin waɗanda ake mining, babu kamar Pi. Mu aje wannan maganar. Wato mutanenmu ba sa lissafi. Wai mutum ne zai ce ma dalilin da yasa baya mining ɗin Pi saboda lokaci ya ƙure masa. Duk wanda ya ce ma lokaci ya ƙure ma, to ka sani ƙarya kawai yake ma. Amma duk wanda ya shiga yanzu ya shiga cikin lokaci exactly. Amma abin da za ku yi lissafi a nan shi ne, wani zai ce wai ba a ba da shi da yawa, kafin ka samu ƙwara biyar ko 10, kafin ka samu ƙwara ɗaya ko biyu ko uku sai ka yi kwana 10. Eh, haka ne. Amma kuma zai gaya ma cewa shi ya yarda Pi zai samu farashi sama da naira miliyan 1 nan zuwa wani ɗan lokaci ba mai yawa ba. Bana tunanin ka yarda, ɗan uwa. Domin da yawa za a zuwa ɗauki mutum aiki ake so ya yi na wata ɗaya ko biyu ko uku, amma wallahi baya expecting ya samu sama da naira 500,000 ko miliyan 1. Amma kuma bai yadda ya taho ya yi wannan haƙar ba da za ka riƙa dannawa a kowace rana ka tara ƙwara ɗaya ko biyu ko uku a cikin kwana 10. Wai kana ganin sun ma kaɗan. Anya akwai lissafi a cikin tunanin mu kuwa? To don haka ya kamata mu dawo mu riƙi wannan Pi da muhimmanci. Sannan abin da ya kamata ku ƙara gane cewa Pi zai zama wani abu, ku aje magana farashin shi da developers ɗin shi da yadda aka kawo shi da tsawon lokacin da ya daɗe ana building ɗin shi, kun gane, da ecosystem ɗin gaba ɗaya. Mu je ƙaramin misali kawai. Me yasa Bitcoin ya fi kowane coin tsada kuma ba a cime shi ba? Number one, saboda ya kasance shine na farko, ya zama father of the coin, kuma sai ya kasance yana da ƙarancin total supply, amma kuɗi su suke backing ɗin shi. Da kowa zai ɗebe kuɗin shi, da zai kuma 0.000 satoshi. Number one kenan. Me yasa Notcoin ya samu daraja da value irin wanda har yanzu ba a wani coin na Telegram ko wani coin a daga bayan nan ba wanda ya kashe daraja? Saboda ya kasance shine coin na farko da aka fara mining a Telegram kuma aka yi launching ɗin shi. To haka zalika Pi shi aka fara mining a cikin waya kuma har yanzu ba a yi launching ɗin shi ba. Wannan kawai abu ne wanda ya isa ya nuna ma cewa lallai duk wani coin sabo wanda za a kirkira ya zo da siffa ko siga irin wadda wani coin bai taba zuwa da ita, mana ana a ce farko ne. To ku kaddara wani zai je ya mining misali a cikin YouTube ya kawo mining, to da value da kuma yadda zai samu appreciating da waɗanda za su samu kuɗi da shi za su kasance kalila, amma kuma zai samu value kuma zai samu appreciating sosai saboda ya kasance ya to da irin tsarin da kowanne bai zo da shi ba, sai dai a biyo bayan shi a yi gyare-gyare, amma dai shine na farkon kafawa. To haka fa yake. Don haka ya kamata mu gane wannan ɗan ƙaramin lissafi ne. CoinGecko, a cikin CoinGecko da aka sa wannan US$30 ba fa shine farashin Pi ba. Abinda zai baku mamaki, bari mu yi wannan ƙaramin lissafi. Su sun sa 30 30 ɗin nan da suka sa, bari mu ɗauka cewa akan 30, bari mu ba dala farashi naira 160, 160 ko a 1600, sorry. Sai mu ce kana da Pi guda biyar, yawa 160 times 30 zai kama 48. Don haka su sun ba wa Pi farashi kamar ya fito 48,000 in naira. To let's say a ce kana da guda biyar, kuɗinka sun kama naira 240,000. Idan kana da guda 10, kuɗinka sun kama naira 480,000. Idan kana da guda 20, kuɗinka sun kama naira 960,000. Idan kana da guda 50 fa, kuɗinka za su kama naira miliyan 2.400. Wannan predicting ne sun kai, amma da yawan mutane ba haka ake magana ba. Ka je ka gani GCP Pi nawa ake magana, ka je ka gani me duniya take magana game da shi. Don haka kaddara zai fito 0.0000 satoshi, mana value ne. Ya kake tunani inda zai cimma? Saboda zai zama shi ake transaction da shi ko ina da ko ina, kusan ma fiye da dala, saboda fast transaction da kuma tsare-tsaren da yake da su. Wannan kawai ya isa nuna ma cewa lallai Pi yana da value. Domin samun ƙarin bayani ko kuma labari game da Pi, ga wurare na wanda ya kamata a ce kun ziyarta, kamar irin kun ga overview ne nan, nan information ne, kana danna shi zaka ga ya kai ka ainihin inda ya shafi information na Pi. So ga su da abubuwa daban-daban, kamar abin da ya shafi wannan market, abin da ya shafi news. Wannan news din in ka shiga zaka tarar da abubuwa da yawa. Bar mu dan danna shi mu gani. So za ku ga news daban-daban. Ga wani news na wanda ba a wuce awa ɗaya da sakin shi ba: "Important deadline for Pi Network users, here what you need to know." To kun gani, idan muka ɗan yi ƙasa kuma ga wani ne shi ma wani deadline. Menene? "Pi Core launch date is hard to predict, here's why."
Kun ga 7 days ago. So haka za ka yi ta cimma abubuwa game da abin da ya shafi Pi. Don haka 'yan baiwa, kada ku bari a bakku a baya, ku je ku fara mining Pi. Ina muku fatan alkhairi. Brother Ink Nabil, Kebbi State. Thank you very much.